Ƙungiyar likitocin ƙoda a Najeriya ta ce fiye da mutane miliyan 27 ne ke fama da cututtukan ƙoda, inda ake samun mutuwar mutane fiye da 200,000 a kowace shekara. A yanzu haka Yobe a arewacin ƙasar tana fama da ƙaruwar masu kamuwa da ciwon na ƙoda. Hukumomi sun ce suna yi wa fiye da mutane 600 wankin ƙoda a kowane wata. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoto daga Damaturu.
Wasu daga cikin marasa lafiya kenan kwance yayin da ake musu wankin ƙoda a asibitin koyarwa na Jami'ar Yobe da ke Damaturu, arewa maso gabashin Najeriya. Esther Alex Bature na ɗaya daga cikin waɗannan marasa lafiya, ta ce shekaru kusan 3 kenan tana tafiyar sama da kilomita 250 sau biyu a sati domin zuwa a mata wannan wankin ƙoda.
Na yi shekara 3. Na shekara 3 ina ta fama na zuwa na ana ta yi. Muna gode ma gwamnati yadda yake taimaka mana da wannan dialysis. In ba haka ba da tuni mun bar duniyan nan. Amma da wannan taimako mun gode. Sai dai roƙonmu dai kuma dai magani ya fi ƙarfinmu.
Hukumomin asibitin koyarwa na Damaturu dai sun ce suna yi wa sama da mutane 600 wankin ƙoda a wata, kuma yawan masu kamuwa da cutar ƙaruwa yake kullum. Esther ta ce talauci ya sa mutane da dama ba sa iya zuwa a musu wankin ƙodar, yayin da wasu da dama ke zuwa sau ɗaya a sati maimakon sau biyu.
A kuɗin mota ne ya sa wasu ba sa zuwa. Mutane mu dewa daga nan su Gashuwa su kauyukan nan wasu ba sa iya zuwa, sai dai ko su zo sau ɗaya, kuma ya kamata su zo sau biyu a sati. Rayuwar dai kam sai dai alhamdulillah, mun gode wa Allah.
A garin Gashuwa ne aka fi samun masu fama da ciwon na ƙoda a jihar, a cewar hukumomi. Wannan iyali na ɗaya daga cikin iyalai dubbai a garin Gashuwa da suka rasa ɗaya daga cikin nasu dalilin cutar ƙoda. Bayanai daga mazauna wannan gari ya nuna cewa kusan kashi 90 da wani abu na gidaje ko iyalai a wannan gari sun rasa wani nasu ta dalilin cutar ƙoda. Akwai dai rahotanni da zarge-zarge kala-kala kan dalilin ƙaruwar cutar a jihar ta Yobe. Wasu masana sun ce ruwan sha saboda yawan sinadarin metals mai yawa shine dalili. To sai dai shugaban sashen wankin ƙoda ya ce da dama daga matasa da ma manyan da ke da cutar suna shan magunguna ba tare da ƙa'ida ba a jihar.
A wannan yanki namu musamman a yanzu a koda yaushe karuwa yake. Kuma za ka tambayi mutum zai ce maka shi tun da yake ma bai taɓa rashin lafiya ba sai wannan karon da aka ce masa. Amma in ka tambaye shi kana shan abu kaza, eh ina sha a wani lokaci in zan yi aiki, musamman masu aiki ko leburori ko masu ruwa, don har masu ruwa muna iya samu wanda zai ce maka ai shi zai tura kuskus ne amma shi ya sa tramol, ko mai aikin gona ko mai wani abu, so ba tare da ya san cewa yana masa illa ba. Ko akwai wani abun da ake sawa a ƙasan harce wanda ake ce masa gum ne ko waya, so za ga wani zai ce maka shi wannan ne sai ya sha kafin yake jin daɗi, so bai san kuma yana masa illa ba.
Gwamnatin jihar ta Yobe dai ta ce tuni ta ƙaddamar da wani kwamitin ƙwararru domin bincike kan musabbabin ci gaba da yaduwar cutar ta ƙoda a jihar, musamman inda ta fi muni a garin Gashuwa da kewaye. Domin ta ce bata gamsu da binciken baya ba da ke zargin ruwan da mutane ke sha a yankunan. Alhassan Bala, taskar VOA, Damaturu, Yobe, Najeriya.